Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya faranta wa wata ma'aikaciyar lafiya 'yar asalin jihar Anambra. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya ba wata ma'aikaciyar lafiya Mrs. Mabel Ijeoma 'yar asalin jihar Anambra kyautan gida. Zulum ya ba da kyautar gidan ne mai ɗakuna biyu wadda aka sanya wa kayan ɗaki. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon gwamna Dauda Iliya ya sanya a shafinsa na Facebook. A sanarwar, gwamna Zulum ya mika makullin gidan ne a ranar Talata 7 ga watan Oktoban 2025. Hakan kuma ɗanta Anthony, wadda ya kammala karatu a fannin banki a harkokin kuɗi, ya samu aiki a jami'ar jihar Borno mai suna Kashim Ibrahim da ke Maiduguri. Zulum ya bayyana cewa Mabel Ijeoma ta yi aiki a asibiti ta Mafa fiye da shekaru 20 ba tare da taɓa barin garin ba, ko a lokacin da ake tsananin rikicin Boko Haram. Ta yi aiki a nan sama da shekara 24, bata bar Mafa ko da na wata guda ba. A lokacin rikicin Boko Haram mutane da dama sun gudu daga garin, amma ita ta zauna duk da cewa ba 'yar asalin jihar ba ce. Ta taɓa kula da yawancin 'yan uwana har ma da mahaifiyata. Za a sanya sunanki a jikin takardar mallakar gidan. Kada ki bari Mafa har bayan kin yi ritaya. Za a ba ɗanki Anthony aiki a jami'ar Kashim Ibrahim da ke Maiduguri. Aikinsa zai fara nan take, in ji gwamna Babagana Umara Zulum. Mabel Ijeoma na daga cikin malamai da ma'aikatan lafiya 72 da suka karɓa sabbin gidaje a bikin da aka gudanar a karamar hukumar Mafa a ranar Talata. Da take mayar da martani, Mabel Ijeoma ta bayyana cewa wannan rana ita ce mafi farin ciki a rayuwarta. Yau rana ce ta farin ciki a gare ni saboda mai girma gwamna ya girmama ni kuma ya yaba da aikina a Mafa, ya kasance mai kirki a gare ni, ya bani gurbi yin karatun digiri na farko, ya kuma ba ɗana aiki, sannan ya bani gida. Ina matuƙar godiya, in ji Mabel Ijeoma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.